Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha mai tarin albarka. Yau dai za mu iya cewa alhamdulillah, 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 domin dai za mu iya cewa shahararren ɗan sandan nan wanda aka fi sani da DCP Abba Kyari, dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda wanda ya shafe watanni 18 a hannun hukuma, ya dai shaƙi iskar 'yanci bayan shafe adadin waɗannan watanni ana fafatawa, wato tsawon shekara ɗaya da rabi ana nema masa wato beli yayin da kotu ta hana. To yau dai albishirinku, alhamdulillahi, yau dai kotu ta ba da belin sarkin yaƙi kuma gwarzon ɗan sanda DCP Abba Kyari. Yau dai ya shaƙi iskar 'yanci a matsayin beli. Kamar dai yadda kuka sani, babbar kotun tarayya da ke Abuja a Najeriya ta ba da belin dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari, wanda dama yake tsare yau wajen watanni 18. Hukumar nan dai ta NDLEA mai yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi ce ta zargi Abba Kyarin da hannu cikin wata badakalar hodar Iblis. Menene kusan ra'ayinku kan batun nan na lamarin Abba Kyari? Idan har masu bibiyan mu da sauraron mu ba su manta ba, DCP Abba Kyari ya shafe tsawon shekara ɗaya da rabi, yayin da tun farko dai an zarge shi ne da karɓar cin hanci a hannun wani shahararren ɗan damfara wanda aka fi sani da Abbas Hushpuppi, wanda yake a can ƙasar Dubai kuma aka cafke shi a ƙasar Amurka, wanda daga bisani ne aka dakatar da dakataccen kwamishinan ko kuma mataimakin kwamishinan 'yan sandan Abba Kyari. Daga bisani aka ce za a yi bincike a sanar da zahirin abu, wanda daga haka ne ba a kai ga kammala binciken ba, ko kuma ce bayan an kammala ba a sanar da sakamakon binciken ba. Kwatsam sai aka ji Abba Kyari an kuma ƙara zarginsa da batun badakalar hodar Iblis, wanda ita hukumar hana sha da fatauci ta Najeriya ƙarƙashin Buba Marwa, Janar Buba Marwa suka aiwatar, wanda daga bisani aka karɓe dukkan wasu kadarori ko kuma ce aka dakatar da su na Abba Kyari. Daga bisani kuma aka sa shi a kurkukun nan na Kuje da ke Abuja, wanda hakan ne ta saka ya shafe tsawon wannan shekaru ba tare da shakar iskar 'yanci ba. To yanzu dai alhamdulillah, Allah ya yarda kuma addu'ar al'umma ta karɓu, ya shaƙi iskar 'yanci. Yanzu abin jira a gani yadda shari'ar za ta ci gaba da wakana. Sannan kuma dai Abba Kyari, idan ba ku manta ba, har yanzu dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne, hukumar bata kai ga sallamarsa ba. Wani tunani kuke game da wannan al'amari? Shin za a dawo da shi bakin aikinsa ko kuma kuna gani hukumar za ta sallame shi baki ɗaya? Za mu so mu ji cikakken naku ra'ayin kan wannan dambarwa kan kuma wannan al'amari, domin dai yau ranar farin ciki ne musamman ga masoya sarkin yaƙi DCP Abba Kyari, ɗan sanda ɗaya tilo wanda ake mai laƙabi da Super Cop, wanda ake gani babu kamar sa a hukumar dai har yanzu, kuma ko a kai bai nuna kansa ba. Abin nufi ko akwai a cikin hukumar ba a san shi a zahiri kamar yadda aka san Abba Kyari ba. Yanzu dai fatan ku muke so ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin tun bayan da ya zo ake kiraye-kiraye idan har ya shirya magance tsaro to ya fito da Abba Kyari. To za mu iya cewa dai wato dai ko ba komai yau ta fi jiya. Dalili kuwa shine a gwamnatin Buhari babu yadda ba a yi ba a saki Abba Kyari ko a ba da belinsa, duk da doka ba ta hana ba, amma an ƙi. Amma a gwamnatin Tinubu an ba shi wannan 'yanci na beli. Don haka abin jira mu gani yadda shari'a za ta ci gaba da wakana da kuma yadda gaskiya za ta zo ta halinta, wanda kuma daga haka za mu so kuma mu ji yadda rayuwar al'umma yake da kuma ra'ayoyin hukumar 'yan sanda kan mai da shi bakin aikinsa domin ci gaba da ba wa wannan ƙasar gudunmawa kamar yadda yake ba da ransa da rayuwarsa wajen ganin al'umma sun yi bacci da ido biyu. Yanzu dai kai tsaye kuna iya ajiye mana ra'ayoyinku kan wannan labari mai daɗi da muka kawo muku musamman ga masoya Abba Kyari. Kuna iya ajiye mana ra'ayoyinku kan kuma batun dawo da shi bakin aikinsa, duk da kasancewar kotu bata kai ga yanke hukunci ba, yanzu dai beli ne kawai aka ba da. Allah Ubangiji ya bawa mai rabo sa'a.